Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ce har yanzu bata saka ranar da za ta buɗe kasuwannin jihar Kaduna da ta tashe su don komawa makarantun da suke ci yanzu ba. Shugaban hukumar kula da kasuwanni ta jihar Kaduna, Malam Hafiz Bayero, ya ce kyakkyawar manufa gwamnati ke da ita shi yasa ta rufe waɗannan kasuwanni.
Sai mun duba, tun da ba ni bane kaɗai, ni kawai shugaban kasuwa ne, da kwai gwamna, da kwai su masu kula da lafiya, su ne za su duba su ga lokacin da ya dace. Amma ban tsammani ba yanzu kwanan nan ne za mu koma. So jama'a su ƙara haƙuri, su sake dubawa su gani cewa mu ba mu da wani manufa, mun yi ne saboda kare rayukansu, kuma mu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba.
Da yawan 'yan kasuwar jihar Kaduna da suka saba da kasuwa ta al'ada dai suna cikin damuwa game da wannan sabon salon kasuwanci a jihar Kaduna. Kuma sun ce a gaskiyar magana suna cikin wani hali biyo bayan sauya yadda ake kasuwancin yanzu.
Sunana Muhammad Sabo daga Kaduna kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiyar lamari a yanzu kasuwanci, yanayin cinikin da muke samu a yanzu kaso 90 cikin 100 babu. Ba ma a magana siyan kayan sawa, yanzu ana magana siyan kayan abinci ne. An ba mu wannan ranaku 1 zuwa 2 don mu zo mu siya kayan abinci, an hana mu. Yanzu ƙarshe wata mata ta zo siyan taliya, ta zo siya, korarta ake yi. Wannan wani irin matsala muke ciki? Ina ake so a sa al'umma? Gwamnati ta saki mutane su kasuwancin su, idan ma wasu matakai za ta ɗauka, amma hanyoyin da aka bi gaskiyar lamari ba a bi hanyoyin da za a taimaka mana ba.
Sunana Alhaji Musa Garo, mai rediyo da rikoda, kasuwar Kawo a Kaduna, Najeriya. Yan saboda Allah, Isa Karama ajjama magana mai sai da rediyo dan zalunci da gwamnatin jihar Kaduna, a ce wai dan Kastela da dan Civil Defense da soja da dan sanda mutane zo su suna koran mai sai da manja, a je a kama wai mai manja sai da ya biya naira 25,000 akan ido na yan sanda suka kama shi. Za su zo su kwashe mu kaya, suna dukan matan mutane. To wallahi tallahi kiran da nake ga gwamnatin jihar Kaduna ta zo ta daidaita wannan al'amari, domin idan ba haka ba wallahi mutanen jihar Kaduna za su kai matsayin da wallahi fito na fito da jami'an tsaro.
Sunana Alhaji Sule mai kifi, Kaduna. Gaskiya tsakani da Allah muna so Janar Buhari ya shiga cikin wannan al'amarin, saboda Malam Nasir El Rufai ba mun zaɓe shi bane dan ya cutar da mu. Ni ɗin nan da nake magana, ni Alhaji Sule mai kifi, shago na guda uku ne. Ya ce mu rusa shaguna, an zo ana takura mu al'umma, mutane suna zuwa kasuwa siyan kaya ana kama mu. A gabana wata mata ma da jariri aka hankaɗe ta da jaririnta. Kuma ai ya kamata a duba a ga halin da mutane suke ciki.
Shugaban hukumar kasuwannin na jihar Kaduna, Malam Hafiz Bayero, ya ce wannan sabon tsarin cin kasuwa na jihar Kaduna an yi shi ne domin tabbatar da kare lafiyar al'umma don ganin ba su yi cinkoso a kasuwanni ba.
Sakon da nake so in gaya musu, su yi haƙuri, wannan abu ta shafi kowa, ba fa ɗan kasuwa bane kaɗai abin nan ta shafa. Ba mu da wani tunani na wai kuntata ma mutane, ba wanda ya mana wani laifi da zamu kuntata mishi. Abin da muke ina saboda muna ƙoƙari ne mu kare rayukansu.
Tun bayan ɓullar cutar corona a jihar Kaduna dai gwamnatin ta ɗauki matakai na ganin ta kare yaɗuwar cutar a faɗin jihar Kaduna, ciki kuma har da salancin kasuwanni a makarantun firamaren da yanzu suke hutu, wanda gwamnatin ta ce wannan zai taimaka mata wajen ganin mutane ba su cunkushe a lokacin da suke saye da sayarwa ba. Isa Lawal Ikara,